Labari daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa dole ne kowane namiji ya tabbatar ya siya wa budurwarsa abaya aƙalla kala huɗu.
Sai dai uban kowa ya mutu wallahi.
Ku tsaya mana, labarin bai je ƙarshe ba.
Go ahead.
Sannan bugu da ƙari ta ƙara da cewa lalle dole ne duk wadda aka siya wa abaya sai ta ƙara azumi 30 bayan sallah. Hadiza Gabon, to ke ya magana abayan ne?
Allah da Annabi karɓa mu asiri.
Wai kin haƙura? Na gudu an bada abaya guda uku a kawo miki.
Wani kalan hauka ne wannan?
Da wasa nake miki. Halima Atete, ke kuma fa?
Shekara na nawa rabuwa da namiji?
Ke abaya fa ya kawo miki.
Ni ba yarinya bace.
Ya Zifriti, an kawo abayan ne?
Ban tsinci wanda zan kasance tare da shi.
Wai kina nufin baki ma da saurayin?
To, har yanzu ni ina lalabe ne.
Maryam Yahaya, ya zancen abayar ne? Daga zancen abaya kuma sai kuka?
Wannan tsari na ne.
Ana tsoron azumi 30 bayan sallah ke.
Kai, mace fa da kasan maciji haka take.
A tsaya, tsaya da.